Gwani Ɗanladi Mai Ismi, assalamu alaikum.
Amin alaikum salam, Alhaji Rayyanu Musa Lere.
Barka da warhaka.
Barka dai.
Eh, gashi ka shigo Ma'auni Podcast.
Na'am.
Amma na san za a ce an saba ganin ka a shafin Gwani da sauransu.
Na'am.
Dalilin da ya sa muka kira ka saboda kana ɗaya daga cikin jagororin mabuga waya na jihar Kaduna masu kiran waya a kafafen watsa labarai.
Gaskiya ne.
Sai na ji kishin kishin an ce kuna shirin yin zaɓe.
Na'am.
Ya abun yake ne?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hakikanin gaskiya, Malam Rayyanu Musa Lere, wato tabbas ƙungiyar makira waya ta jihar Kaduna an yi zaɓe ranar 4 ga watan Satumba, wato 4 ga watan 9 shekara 2021. To, 4 ga watan Satumba, wato 4 ga watan 9 September kenan, shekara 2025 shine cika shekara 4 cif cif. So a kasancewar rayuwa da al'amura da abubuwa da yadda Bahaushe kan ce wai duniya juyu juyu da kwado ya ji shi a ruwan zafi. To, wannan dalili yasa ƙungiyar sai ta ɗanyi sanyi, musamman shekaru kamar daga 2 zuwa wannan lokaci da ƙungiyar wa'adinta ya cika, har zuwa lokacin da ta cika shekara guda, to da ƙarfinta sosai. To, kamar yadda na faɗi, sakamakon wannan jinkiri da kuma nauyi da wasu al'amura daban-daban da kuma rashin samun wasu haɗin kan cikin EXCO na ƙungiyar, domin muna da EXCO akalla mutum kusan 14, duk da ni ne a matsayin mataimakin shugaba. Akwai Injiniya Dan Juma mai gidan bidiyo da ke Kasuwar Magani, shine shugaba. So akwai sakatare, akwai PRO da dai sauran dukkan ne waɗanda suka haɗu suka bada mutum 14, su ne EXCO na ƙungiyar. To, sai zama abin ya zama kashi biyu. Akwai waɗanda gaba ɗaya tafiyar suka ɗan jingine gefe, akwai kuma waɗanda suke cikin tafiyar yadda ya kamata, ma'ana ka'in da na'in. So wannan dalili yasa sai na kalli cewar tunda an yi ta ƙorafe-ƙorafe, an yi ta cece kuce, ana ta zargin shi Injiniya Dan Juma ya kashe ƙungiya, baya Yawa, shugaba baya kiran meeting, baya kaza, baya kaza, baya kaza.
To, shi shugaba?
Ya yi ta faɗin dalilansa a wasu lokuta a baya. A gidana na kira su akalla ba a ƙasar ba, taro akalla ya kai sau uku daga bayan sallah karama.
Na gani a Facebook ko a wannan shekara na gansu taro iri-iri.
Yawwa. To Kwarai da gaske. To, mun yi EXCO meeting na ɗaya, mun yi na biyu, mun yi na uku, har muka zo muka kira general meeting ranar Lahadi kimanin 3 da ta gabata. So abin da nake nuna musu, tunda an yi ta korafe-korafe, da ana tunanin ko zai yi resigning ne tunda ba zai iya ba, tunda ga kaza, wanda ya faɗi daga yanayin canje-canje da dalili da yasa aka samu jinkiri da sauransu. To, wannan yasa na ce to, tunda Bahaushe ya ce sawun giwa take na raƙumi, ana kaza ga kaza ya faɗo, tunda ana maganar koye kaza koye kaza sakamakon jinkiri, to sai kuma aka ce katsam wa'adi ya cika ranar 9 ga wata na Satumba shekara 2025 ɗin nan, ya muka cika shekara 4 cif cif. To, ya kamata ne a ce a yi ƙoƙarin shirya yadda za a yi zaɓe. To, wannan yasa ni kuma na jagoranci ragamar yadda za a yi zaɓen.
Na'am, madalla.
100%.
To, a wane wata kuke sa ran za ku yi zaɓen?
Eh, in Allah ya kai mu da wato watan Nuwamba, wato watan 11 kenan na shekarar nan ta 2025, in Allah ya so ya yarda.
11? To, abun ya matso kenan.
A abun ya matso.
Haka.
Kwarai da gaske.
Ban san kun riga kun shelanta ne ko yanzu ne kuka fara shelantawa na maganar kila tsayawa takara mai muradi da sauransu, kila waɗannan da suka yi ta ƙorafe-ƙorafe suka ajiye tafiyar su dawo su ce to ai za su nemi kujera kaza da kaza.
Ai da daman gaske mun shelanta, muna da group a WhatsApp, sannan kuma a meeting din da muka yi mako 3 da ya gabata mun yi sanarwan a shirya zaɓe. A lokacin ba mu faɗi ba, daga baya mun faɗi cewar za mu yi zaɓe in Allah ya yarda 2 ga wata, kuma mun yi ta ƙoƙarin shelanta, kuma duk waɗanda suke da ƙorafi ko suke son su shiga cikin tafiyar, cikin kashi 100 kusan yanzu 95 duka sun sani, wasu ma sun siya fom, wasu ma sun cike.
To, har kuma
Har ma an buga fom, har an fara sai da fom, har komai da komai, yanzu tafiya ta yi nisa.
To, yanzu wani albishir za ku ma mutane, musamman banda su makira wayan da jama'a? Ka san jama'a da yawa suna jin ku, ko wasu ne za su ba da talla, suna kallon irin wuraren da kuka fi kiraye kirayen waya na cewa za ku yi zaɓen da zai farfado da ƙungiyar na yadda ya kamata ko kamar yadda take a baya.
Yau wato albishir ɗin da muke ma mutane, a tashin farko, yadda tsarin zaɓen ya faru da wancan na farko da wannan karan, so ya bambanta. Abin da ya sa ko na ce ya bambanta, a wancan karo, a zaɓen da aka gabatar, kusan su Baba Kasim Ibrahim shi ne ya tsaya kai da fata a wurin zaɓen nan. Har ma na turo wani bidiyon da kuka yi a lokacin nan. Akwai wani bayani wanda a lokacin nan yayi, lokacin da yake ƙoƙarin magana game da zaɓen Murtala Cofin da rasa a kusan shekara 4 kenan da suka gabata. Ya zamanto kusan kashi 95 ko da 8 shi ya ɗauki nauyin zaɓen, duk wani abu da zai gabatar. To wannan karon kuma ni sai na kalli wani karatu da wani malamin mu ya taɓa mana shekara da shekaru. Ya ce idan kana so mutane su soka, to guji abin hannunsu. Ma'ana in ka yawan matsawa mutane da tambaya, ba ni, ba ni, yau ka je ka ce ba ni, gobe ka je ka ce ba ni, jibi ka ce, to wata rana in Allah kaɗai ake ba wannan bai gajiya bawa. Amma yau da gobe mutum kan in dai duk sanda ka zo mishi da matsala kan shi kan nufa, yau ka zo ka ce gobe, gobe jibi, to wata rana za ka ga in ka zo neman shi ma zai ce baya nan.
Mutum ce in yar bani bani ce ai fada.
Kaga ba za a shirya ba.
Komai kuɗin da kake
Yawwa, to a wannan dalilin yasa, saboda makira waya su sani tafiyar da za a yi ba tafiyar baya ba ce. Ni na tsaya kai da fata, saboda na ce maka ni na ɗauki ragamar abin da jagorancin abin. Na ce ba za mu je wajen wani uban ƙungiya mu ce ɗauki nauyin zaɓen nan ba, ba za mu je wajen wani ɗan siyasa ba, ba za mu je wajen wani basarake ba, ba don mun raina su koko ba mu buƙata ba, a'a, sai dar sanin hali da kuma rayuwa da take. Mu ne za mu shirya zaɓen da kanmu. A wannan ka'idar ni na fara ba da 100,000.
Kai kanka.
Kai ga su duk setin mutanen waɗanda suka ba da, tun daga mutum ɗaya har zuwa mutum 15. Mun haɗa sama da yawa. Saboda haka ne sai ya zamanto akalla ba a ƙasar ba zuwa yanzu mun haɗa kuɗi sama da wajen 300,000 da wani abu na shirya zaɓen da wasu abubuwa da za a yi, misali wanda akwai hall ɗin da za a kama, akwai abincin da za a dafo, akwai abubuwa da jije da aikace-aikace da menene, ɓangare kaza da ɓangare kaza da sauransu. Yana da kyau su mabuga waya su sani, in aka ce ƙungiya, ƙungiya ba wai ka shiga ƙungiya da nufin ƙungiya ta azurta ka ko ta ba kuɗi ba ne. Menene kai zaka ba ƙungiya? Wace irin hidima zaka yi? Bahaushe yana cewa wai bawan damuna shine attajirin rani. Baka fara bautawa ƙungiya ba, amma so kake ƙungiya ta fara bauta maka.
Kamar dai da ake siyasa ce a duka wannan.
To ka gani, to yana da kyau ku membobi Ya za a yi kace zaka ci rana ɗaya, zaka ci moriya, zaka ci moriya.
Bautawa jam'iyya ba ne kawai zaka zo.
To haka ita ma ƙungiya nake nuna wa mutane, nake dora su a hanya, in canza ma makirin waya tunanin in ya shigo ƙungiya kawai ya za a yi a kayyato wani baƙo, wataƙila asaran a samu wani abu a raba a bashi, ya za a ɗauki ruwu a je gidan wani. Ba ce ba za a gayyato baƙo ba, ba a ce ƙungiya ba za ta yi mu'amala da gwamnati ko wani abu ba, amma dai kafin a ce ƙungiya ta yi mu'amala da wani har tana sa ran sai wani ya bata sai ta yi wani abu, ita ta fara yi wa kanta, ita ta fara neman ma kanta mutunci da daraja. So wannan abin yasa ni na tsaya kai da fata, na ce mu EXCO da wasu daga cikin membobi da wasu daga cikin masu sha'awa, mu ne za mu tsaya makirawayan, za mu shirya zaɓen duk abin da za mu yi. In mun je ziyartar iyayen ƙungiya sun sa mana albarka, to alhamdulillah, sun yi addu'a da fatan alkhairi, muna godiya. In sun ce ga wani abu, muna godiya. In ma ba su ɗauko wani abu suka ba mu ba, muna godiya, kuma muna godiya da addu'a da suke tare da mu. To shi yasa wannan tsarin a wannan tafiyar ya bambanta da tsarin baya. Tsarin baya komi ya mana akai, ba abin da muka yi, rungume hannu muka yi. Wannan kuma tsarin Yawwa, mu za mu yi da kanmu, don in ba mu yi din ba, ba ranar da za a yi.
Ku ne za ku yi.
Ba wani uban ƙungiya yanzu da za a ba, kuma wanda za a tuhuma dan bai ba ku shirya zaɓe ba, tunda ba wanda ƙungiya take a hannun shi yanzu. Saboda shi injiniya tuntuni ya sallama, ya ce duk abin da aka yanke a bashi labari. Misali shi chairman yana can kasuwar magani, ya riga ya yi bayani, ya ce shi baya bukatan takara. Ni ma na ce ban bukatan takara. To akwai yan takarkarun. To amma a matsayina ni abin da na gaya musu, ni in tsaya a matsayin dattijan ƙungiya yau riƙa ba da shawara, in ce a gyara kaza, a bar kaza, ga yadda ya kamata, ga yadda aka kamata. To shi yasa din dai na ce musu to ya kamata a yi duk mai yiwuwa ya zamanto an yi wannan zaɓe, saboda sauran membobi da kuma ita ƙungiya alkhairi ce. Duk inda aka ce za a haɗu a yi zumunci, a taimaki wani, ai kaza ai kaza, to yana da matukan tasiri. Sannan na gaya musu a meeting ɗin da muka yi, na ce musu ni yanzu ba wai fata na ko buri na wai mu taru gida mu je yiwu wance ta aurar da mata, yiwu wance ya haihu, ko kuma a'a kaza mu taso haka ba, yadda Bahaushe ke ci hannu rabbana. A'a, ni fata na a ce yau ƙungiyar tana ziyartar gidan marayu, ko tana ziyartar bursuna a gidajen yari, ko kuma ana ƙoƙarin in ma wani abu ya faru, yawwa, abin ya gagara, ko kuma a'a wasu daga cikin membobi na ƙungiyar sun rasu ba su duniya, wasu 'ya'yansu, misali irin su Yahaya mai gyaran firish, irin su Umar Gaye, Umar Tikwal, duk an taho tare da su ana ta gwagwarmaya. Ga irin su kwana-kwanan nan Marganya a Kuli Tatuwan misali, duk kaga akwai wasu, akwai wata da take rigasan mu, ana ce mata Sadiya Rigasa, tana da yarinya ita ma kaga Marganya, akwai 'ya'yanta marayu. So akwai da dama waɗanda zaka ga Ƙungiyar makira waya ba a ce dole abin da wani sai wani yayi ba, amma yaya za ku yi yawan ku ko ya amfana da al'umma? Sabanin ƙungiyoyin da suke kudu. Ƙungiyoyin da suke kudu zaka ga gudunmuwa da suke da tallafin da suke taimaka ma na kasassu yana da yawa. Mu nan arewa, ko da yaushe in aka kafa ƙungiya, mafi aksari cikin 100 kashi 95 za ka ga wani yana tunanin mai ƙungiya za ta mishi ne, me zai samu ƙungiya, ba wai me zai ma ƙungiya ba, wace irin hidima zai ma ƙungiya. To wannan dalili yasa na ce to in dai tafiya akwai taimako, za a taimaki al'umma, za a jagoranci kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ni a shirye nake in yi wannan. Ba ni da buƙatar in ce ni ina da ra'ayin shiga wasu ƙungiyoyi. Ina da foundation ɗina wanda na yi rijista ne, komai ne komai. In na tashi rabon tallafi ko wani abu, in na ga dama ni kaɗai nike yi, bana gayyatan kowa. Ƙungiyar makirawa ina daga ciki. Na kai shekara 4 a jere nike zuwa zakara a cikin shirin Da Kamar Wuya na Ayuba Zubairu. Marigayi, yauwa, marigayi Alhaji Muhammad Adamu Kagarko, Marafan Kagarko. Tun a sakatariya ana ba mu kyaututtuka a taru, ya ce tun daga Januwari zuwa ƙarshe gwani shi ya fi kowa amsa tambaya da kaza a shirin Da Kamar Wuya. Har akan ce mu maciji baka ramin kanka. So duka mun yi tun sun yi shirin da shi da a lokacin nan Umma Halliru, wadda ta koma gidan rediyo, ina tsammanin Kasu ne. Sannan suka yauwa suka zo suka yi da Salamatu Bello Abdullahi, ta koma Karama. Yanzu suka zo suka yi da Fadila Shafi'u, duk da ita tana nan. To mun daɗe muna da gwagwarmaya daidai gwargwado. Na ce to ina da jini da ruhi da san ƙungiyar makira waya a jikina, tunda na yi kuma cikinsa nake. To amma so nake naga an kawo gyara kuma an taimaki juna, an ƙarfafa zumunci a tsakanin juna. Masha Allah.
To da fatan za a yi wannan zaɓe lafiya a kammala lafiya.
To insha Allah.
In an amince lokacin.
Na'am.
Sai mu je mu ɗauko ma.
A ƙwarai da gaske, a za a gayyace ku, kuna daga cikin na gaba gaba insha Allah. Ai Bahaushe ya ce ba a raina mafari.
Gaskiya.
Ya to ka gani ina.
Muna godiya gwani.
Ai to mun sha Allah, mun gode sosai. To Allah ya saka da kai. Amin amin.
Masha Allah. Sunana Rayyan Musa ne nake cewa mu zama lafiya.